إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 16. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayanin waɗanda suka fi kowa asara a ranar alkiyama. Asarar lahira ita ce mafi girman asara. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ya ce ku saurara ku ji, asararru su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, suka yi asaran iyalansu ranar alkiyama. Idan mutum ya shiga wuta, ya zalunci kansa, ya cuci kansa, ya yi asaran kansa, ya yi asaran iyalansa, ya yi asaran hadimensa, wildanun mukalladun. Zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ya ce kuma wannan shine asara a fili. Me asara mafi girma? Allah ya ce mutum yayi asaran kansa ta hanyar shiga wuta, yayi asaran iyalansa ta datse alaka tsakanin shi da iyalansa saboda bambancin masauki a cikin gidan wuta ko a cikin gidan aljanna. Idan suna aljanna yayi asararsu, idan suna wuta tarayyar ba za ta amfane shi. Lahum min fawqihim zulalun minan nar. Allah ya ce a sama da su a gidan wuta akwai wani girgije na wuta, wa min tahtihim zulalun. Allah ce ta kasan kafansu, Allah ya ce akwai wannan girgije. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Ta kasan su shimfidar wuta, ta saman su rufi na wuta. Yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce ranar da azaba za ta lulluɓe su ta saman su da ta ƙasan kafansu. Ba mafi munin rayuwa kamar rayuwar wuta. Allah ya ce zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Duk wa'azin da kaga ana maka, ayoyi da hadisai, duk abin da kaga an nusar da kai, Allah ya ce abin da ake tsorace maka shine wuta. Zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Ya ibadi fattaqun. Allah ya ce ya ku bayina, ku ji tsoro na, ku bi dokokina, kamar yadda muka ambata jiya. Kuma bin dokokin Allah ba bin dokoki ne don shi ya mori bin dokokin ba. In ka bi dokokin, tsari ya tsara, wadda ta wannan tsarin ake samun mafita. Idan ka bi kai ne da ka bulle, in ka bi kai ne da ka bulle, in ka bi kai ne da ka bulle, in ka ƙi bi kai za ta matsewa. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 17. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce wallazi najtanabu taguta an ya abuduha, waɗanda suka nisanta suka ƙaurace wa bautar ɗagutu. Ɗagutu shine duk wani abun da aka riƙe ake bautarsa ko ake mishi biyayya koma bayan Allah. Ɗagutu duk wanda zai kira mutane a yi mishi biyayya ko a bauta mai koma bayan Allah, ɗagutu. Duk wadda za ka bi, duk wadda za ka bi akan sabon Allah, ɗagutu. Ibn al-Qayyim ya ce duk wadda za a wuce gona da iri a kansa wajen binsa, wadda ake bi ne, wadda ake ma da'a ne, duk abinda za ka riƙe koma bayan Allah, wannan abin ɗagutu ne. Da wannan Ibn al-Qayyim ya ce Iblis shaidan ɗagutu ne, boka ɗagutu ne. Duk wani wadda zai zartas da hukunci kishiyar abinda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar, ɗagutu ne. Duk wani wadda za a bi shine ya ce a zo a mai biyayya, shi ɗagutu ne. A mai biyayya sunkuyan biyayya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kira mutane ce su bauta mishi. Jama'a, mun fahimta? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce haƙiƙa mun aika manzo cikin kowace al'umma, an i'budullaha. Akan ce ma wannan al'umman, manzon yakan ce ma wannan al'ummar, ku kadaita Allah da bauta, wajtanibu tagut, ku nisanci ɗagutu. Mun fahimci ɗagutu? Duk wani wanda zai kirayi mutane zuwa ga bautan kansa, ko ba shi ya kiraye su ba, amma ana bauta mishi, ya kau da kai ya yi shiru, ɗagutu ne. Karka yadda ka bi wani kowaye, karka bi wani akan sabon Allah, ko uban da ya haife ka ne. Hakki ne na Allah a bauta mishi. Ba wani wadda yake da ƙarfin da za a mai ɗa'a a bisa saɓa ma Allah, ba shi. Jama'a, mun fahimta? Karka yadda. Kowa a zauna da shi lafiya, kowa a zauna da shi lafiya, a yi zumunci, a yi mutunci. In ya gifta da sabon Allah, karka bi. Karka yadda mai gidanka ya sa ka je ka ɗauko mishi karuwa. Karka yadda ya aike ka je ka siyo mai giya. Karka yadda oganka ya aike ka siyo sigari. Jama'a, mun fahimta? Karka yadda wani ya ja ka akan saba ma Allah. Za ku yi a ware ranar alkiyama. Shi Allah ba dama ka je ka ce mishi wane ne ya sa ka, shi Allah ya barka. Walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl.
عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول، يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل
Allahu akbar. Alqur'ani dalla dalla. Alqur'ani dalla dalla.
إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi yana mai da martani masashi, manya da ƙanana, iyayen gida da yaran gidansu, iyaye da 'ya'yansu. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi yana mai da martani masashi. Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru, waɗanda aka raunanar, talakawa na ƙasa, ƙananan ma'aikatan, yaquluna lil ladhina stud'ifu, suna ce lil ladhina istakbaru, suna ce ma waɗanda suka yi girman kai, manya manyan su, laula antum, yalla koi ba dun ku bala kunna mu'minin, da mun zama mu'mini. Ina an je inda ake bajewa. To shi rashin gaskiya, ko ka barranta a duniya ya fi maka sauƙi, ko kuma ko a gaban Allah sai ka yi bara'a ma wannan abun. Barrantar da za ka yi a gaban Allah kuma a makare ne. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah ranar alkiyama, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi yana mai da martani masashi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru, waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya suna ce ma waɗanda suka yi girman kai, manya-manya jagororinsu, laula antum, yalla koi in ba dun ko bala kunna mu'minin, da mun zan mu'mine. Qala alladhina istakbaru lil ladhina stud'ifu, sai su manyan wadda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya da bin Allah sai su ce makanana waɗanda suke ƙasa da su, anahanu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum. So kuke ku ce ma Allah mu ne muka kange ku daga bin gaskiya bayan ta zo muku? Bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Eh, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Za su ce kuma mujrimai ne, ba mu ba ne. Anahanu sadadnakum anil huda, yanzu kuna jin kuna so ku ce mu ne muka kange ku daga bin shari'a lokacin da ta zo muku? Bal kuntum mujrimun, kuma mujrimai ne. Qala allazina stud'ifu lil ladhina istakbaru, sai ƙanana ƙananan mabiya waɗanda suke aka raunanar sai su ce bal makarul laili wan nahar. Yalla bai ku tuna makircin dare da rana da aka yi ta shirya mana. Idh ta'muruna, lokacin da kuka yi ta umurninmu, an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andadan, mu sanya ma Allah kishiyoyi. Ku tuna lokacin da kuke shirya mana wannan gadar zarar. Jama'a mun fahimta? To haka za a je a yi walle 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 walle. Karka yadda, karka yadda, karka yadda, karka yadda wani ya sa ka wani aiki na saba ma Allah. Cin amanar kai ne, cin amanar addininka ne, walakanta kanka ne, tozarta kanka ne, domin Allah ba zai barka ba. Wa idh yatahajjuna fin nari.
يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala alladhina fin nari likazanati jahannam.
النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Yatahajjuna fin nari, Allah ya ce lokacin da suke ja in ja, suke rikici, suke cacan baki a cikin wuta, nan an riga an watsa su a wutan, amma ba su bar martani ma junansu ba. Yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru in ko wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an. Kanana za su ce wa manyan su, yalla bai, mu fa mabiya ne a gare ku, duk abin da ya kawo mu cikin wutan da mu fa biyayya muka muku. Fa hal antum mugnuna anna nasiban minan nar, shin ba za ku wadatar mana, ku dan rage mana, ku ɗauke mana wani kaso na wuta ba? Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, to ai duk muna cikin wutan, wanda yake cikin wuta yayi zai rage ma wani? Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya riga yayi hukunci a tsakanin bayi. Wa qala alladhina fin nari, sai duka yan wutan da manyan da mabiyan da ƙananan da kowa sai su haɗu, sai su je neman alfarma a wajen mala'iku. Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam, sai su je su roki masu gadin wuta. Wa qala alladhina fi nari li khazanati jahannama da'u rabbakum, sai su ce wa mala'ikun da suke gadin wuta, ku roƙa mana Ubangijinku alfarma, yukaffif anna yawman min al'azab, ya mana hutu, sassauci na wuni guda. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da suka roƙa duk shekara 1000 a musu hutun ini ɗaya. Allah ya ce bai yadda ba. Yukaffif anna yawman, ya sassauta mana ini ɗaya, min al'azab, na azaba. Kalu, sai mala'ikun su ce musu, awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, to wai da kuke ta wannan koke koken, dama manzanninku ba su zo muku da hujjoji bayyanannu ba? Dama ba a gaya muku wannan kafirci da kuke yi, wannan shirka da kuke yi, wannan sabon Allah da kuke yi, dama ba a gaya muku zai kai ku wuta ba ne? Kalu bala, sai su ce an gaya mana. Kalu fada'u, sai mala'iku su ce to ku roƙa da kanku. Amma wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, amma dai roƙon kafirai roƙon banza ne, don Allah ba zai saurare ta. Jama'a mun fahimta? Karka yadda, kar ka yadda ka bi wani akan sabon Allah. Karka yadda, kar ka yadda ka bi wani akan sabon Allah. Karka yadda ka bi wani akan sabon Allah. Karka yadda ka bi wani akan sabon Allah. Karka taimaki wani akan sabon Allah. Shine at-ta'awun 'alal ithmi wal 'udwan. Karka yadda ko guntun sigari ka sha, kar ka ba mu wani guntun, shi ma wutar sai je saya da kuɗinsa. Karka biya wa mutum kuɗi ya je ya saba ma Allah. In kai ka ji ba za ka tuba ba, ba za ka bari ba, to ka saya wa kanka, kar ka saya ma wani. Domin in ka saya mishi, wadda ya sha ɗin bayan taka da ka sha, tashi da ya sha bayan an kama shi da shan, to akwai kamishon ka kuma na taimakonsa da ya sha.
ليحملوا كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah yana bayanin yadda kowa zai yi dakon laifinsa ranar alkiyama. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, Allah ce kowa zai yi lodin kayan da ya aikata na laifi a cike ranar alkiyama. Sai ya ce wa min auzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma kayan waɗanda suka ɓatar ba tare da ilimi ba, su ma za su ɗauki nasu. Kun gane maganar? Liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama, za su ɗauki kayan laifuffukansu a cike ranar alkiyama. Sai Allah ya ce wa min auzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suka ɓatar ko suka taimaka musu akan ɓata, to su ma za a ba su kamishin sai a haɗa musu. Jama'a mun fahimta? Kar wata 'yar iska haka kawai ta zo ɗakin wani abokinka za ta tafi, ya ce don Allah ban 500 in ba ta kuɗin keke na. Kar ka ita.
Karka yadda. Karka yadda. Duk abu in sabon Allah ne, Allah ya hana taimakekeniya. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi da tsoron Allah. An tashi a tafsiri, wani kasan daga can wata anguwa ya zo mai nisa, kana ganin bayi da abin hawa, wani takowa yake, ka ɗauki 500 ko 1000 ka bashi ya hau abin hawa, aikin alkhairi ne. Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da adawa. Jama'a mun fahimta? Ba a taimakekeniya akan sabon Allah. Allah a Qur'ani ya ce yawma inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira.
لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirina, Allah ya la'anci kafirai, ya tsine musu albarka, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanada musu wutar sa'ira, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wuta har abada, wala yajiduna waliyan wala nasira, ba da su samu wani majibanci ko mataimaki da zai fidda su ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da ake juya fiskokinsu a wuta ana gasawa yadda ake suyan waina, a juya nan gefen, a juya nan gefen. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da ake juya fiskokinsu a cikin wuta ana kona su, yaquluna, suna cewa ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, suna kaiton mu nadamar mu, ina da mun bi Allah, ina da mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, Allah mun biye wa manyanmu ne da kuma shugabanninmu, fa adalluna sabila, Allah su suka batar da mu hanya. Jama'a ina kun ji? Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, mun bi mun yi da'a mashuwagabanninmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila, su suka batar da mu hanya. Rabbana, ya Ubangiji, atihim dhifaini min al'azabi, Allah ka ba su rubi ninki na azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka musu babban azaba. To kaga dai ai duk me ya jawo mutum ya fada wannan halin? Bin wani akan kafirci, bin wani akan shirka, bin wani akan sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa naɗa ma waɗansu sahabbansa komanda da su tafi yaƙi. Suna cikin tafiya, me ya ɓata mishi rai, me ya faɗa, me ya ɓata mishi rai, sai ce duk su je su yi ice. Aka yi ice aka tara. Ya ce a haɗa wuta, aka haɗa wuta. Ya ce duk ku faɗa. Sai wani daga cikinsu ya ce a'a, ku tsaya. Ya ce wutan nan fa tsoronta ya sa muka zo muke bin manzan Allah. Ya ce ba ku yadda ni ne shugaba ba? Suka ce mun yadda. Ba ku yadda annabi ya ce a yi ɗa'a ma shugaba ba? Suka ce mun yadda. Ku faɗa. Suka ce a'a. Suka ce to yanzu a tada wasu tukunna su je su nemi fatawa a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaya ma Annabi, ya ce da kun fada da ba ku fita ba har abada. Innama ta'atu fil ma'ruf. Annabi ya ce ana da'a ne akan abin da ya dace. Yadda kaga ya hura wutan nan ya ce su fada, inda sun fada, Annabi ya ce da sun fada kenan. To duk wanda ya kira ka akan sabon Allah, in ka bi shi, Wallahi daidai ne da ya hura wuta ka faɗa. Daidai ne da ya hura wuta ka faɗa. Karka yadda. Karka yadda. Karka yadda. Ka zama wayayye a rayuwa. Ka san mene ina ne yake maka ciwo a rayuwa. Kai bawan Allah ne, ba bawan wani ba ne. Kai ba bawan babanka ba ne. Kai bawan Allah ne. Allah shi ya lamunce maka abincinka da cinka da shanka da rayuwarka. In duk mutanen anguwanku sun mutu za ka rayu. In duk masu gidanka sun mutu za ka rayu. To don me za ka je ka sake Allah, ka je ka bi wani akan sabon Allah? Jama'a mun fahimta? Karka yadda kama wani da'a akan saba ma Allah. Za a je a cusa ka a kabari, shi bai san inda kake ba. Haka ne? Za a haɗa ka da shi a kai ku kabari ne? Kai kaɗai za a kai ka. Kai kaɗai za a kai ka. Haka ne? Allah ya samu dace. Allah ya ce, wallazina ijtanabu taguta an ya'buduha, waɗanda suka ƙaurace wa bautan ɗagutu, wa anabu ilallah, suka koma zuwa ga Allah, suka riƙe Allah, suka riƙe bautan Allah, suka kaɗaita Allah da bauta, suka yi biyayya wa Allah, suka yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lahumul bushra. Allah ce suna da albishi, suna da bishara. Fa bashir ibadi, Allah ya ce kama bayina bishara, alladhina yastami'una alqawla, su ne waɗanda sukan ji magana, fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyan zance. Jama'a mun ji? Ya ji ayoyin Allah, ya ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ɗauka ya yi aiki da shi. Ya ji maganan wancan, ya ji maganan wancan, ya ji maganan wancan, amma duka waɗannan maganganu shiriri ta ne da hauragiya, sai ya yi watsi da su, sai ya zo ya bi abin da ya dace. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ka musu bishara. Ko tattaunawa ce ta addini, allazina yastabi'una alqawla, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, kana sauraro, to ka bi abin da ya dace, shine ka bi mai dalili, ba ka bi abin da ake yi a gidanku ba, ba ka bi abin da son zuciyarka ba, ka bi abin da dalili ya tabbatar da shi. Allazina yastami'una alqawla, su ne waɗanda sukan ji magana, fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyau. Ula'ika hadakumullah, Allah ce irin waɗannan bayi Allah ya shiryar da su, ya datar da su. Wa ula'ika hum ulul albab, Allah ce kuma waɗannan su ne masu hankali, su ne ulul albab. Shi dama hankali ba iya lissafi shine hankali ba. Jama'a mun fahimta? Hankali shine ya zama hankalinka zai iya rabe maka tsakanin abin da zai cutar da kai da abin da zai amfana da kai. Wannan shine mataki na farko. Za ka iya rabe me zai cutar da kai, me zai amfanar da kai. Na biyu, Ibn al-Qayyim ya ce sannan kuma ya zama hankalin zai iya janka ka bi abun da zai amfanar da kai din tun da ka gano shi, ya kuma jaye ka daga abun da zai cutar da kai. Ya ce shi ne hankali. Amma in ba ka iya bambance me zai amfanar da kai daga abin da zai cutar da kai, iya guga bai nuna kana da hankali. Idan kuma kana iya bambance abin da zai amfanar da kai daga abin da zai cutar da kai, amma hankalin ba zai iya jan ka zuwa ga abin da zai amfanar da kai ba, hankalin ba zai iya raba ka da abin da zai cutar da kai ba, ai ba hankali. Hankali shine sanin ya kamata. Ka yarda ka yi imani da Allah akwai kwanciyar kabari. Wataƙil da kai aka je aka kwantar da mahaifinka, wataƙil da kai aka je aka kwantar da mahaifiyarka, wanka ko ƙaninka ko wani amininka, ai dai ka yarda da a yi kwanciyar kabari. Sannan baka damu da kuma meye ne zai biyo bayan cikin kabarin ba. Ina hankali? An tambayi Annabi wa yafi kowa hankali. Ayyun nasi ayyul mu'minina akyas.
Aka tambaya Nabi, aka ce a cikin mu'minai waye mafi hankali da basira? Qala aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce wanda yafi yawan tuna mutuwa, yafi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa, Annabi ya ce yafi kowa cikin mu'minai hankali. Ina wannan shine hankali? Shine hankali. Amma hankali na neman abinci shine hankali? Don ka kware a harkar neman kuɗi, baka ganin damisa in kana kallon irin abun nan na dabbobin nan, idan ta ga abin da za ta farauta, kaga tana kwanto, tana kwanto, tana laɓewa, ba ta ga abinci ba? To yanzu ita ma tana da hankali? Ashe dabara wajen neman abinci ba shi ba ne hankali. Kyanwa baka ga yadda take kwanto in ta ga bera za ta kama ba? Ta san hanyar abincin ta ko bata sani ba? To yanzu kai don ka kware a neman abinci shine kana da hankali? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan dai kwarewa wajen harkar neman abinci ne, dabbobi da yawa sun fi ka iya kwanto. Dabbobi da yawa sun fi ka iya kwanto. Kuma yana daga cikin abin da zai nuna maka wautan mutanenmu wadda suka mai da bambadanci da tumasanci harkan kwaram a matsayin neman abinci. Ka dubi yadda waɗannan dabbobi suke farautan abinci, su yi kwanto, su laɓe, su fita da gudu, karce-karce, tukunna su je su kamo abincinsu. Wai kai kana jira wai sanata ya zo. Kana jira ɗan majalisa ya zo. Ba malam, ka miƙe kawai, ka miƙe, ka miƙe kawai. Jama'a mun fahimta? Saboda ka hankali, hankali shi yasa wurare da yawa a Qur'ani sai Allah ya ce ma ba ma masu astuwa in ba masu hankali. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab.
أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا
Wa ma yadhakkaru illa ulul. Allah ce ba mai wa'astuwa, wai ayi wa'azi, ayi wa'azi, Allah ce ba mai ɗauka sai mai hankali. Ai kun gane? A wani gu ce innama yatadhakkaru ulul albabi, iyakar waɗanda suke wa'astuwa, Allah ya ce masu hankali. Allah ya samu dace. Allah ya ce ula'ika alladhina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya da su, wa ula'ika hum ulul albab, Allah ya ce kuma su ne ma'abuta hankali. Sai Allah ya ce
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار، وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Allah ya ce afaman haƙƙa alaihi kalimatul azabi, yanzu wadda kalmar azaba ta tabbata a kan shi, afa anta tunqidhu man fin nar, Allah ce yanzu kai ne zaka iya tsamar da wadda yake cikin wuta? Ma'ana shari'a tana hannun Allah ne. Wadda kalmar azaba ta tabbata a kansa, ba yadda mai wa'azi ya iya da shi. Inda wa'azin ya dosa daban, inda ya dosa daban. Kasan wani wa'azi haka da kaga ake karatu, kai kana jin daɗi kana kabbara, wani haushi abun yake bashi. Wallahi haushi abun yake bashi. Inda ya san hanyar da zai bi ya toshe ƙofar, wallahi zai toshe a hana. Eh, haushi yake ji. Eh, haka ne, haka ne.
To shiriya tana hannun Allah ne. Allah ya shirya da mu. Shiriya ta Allah ce. Wadda kalmar azaba ta tabbata a kansa, Allah ya ce ba yadda ka iya da shi, sai ya shiga wuta. Amin. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Allah ya ce ba za ka iya tursasa wa mutane ba har su zama mu'minai. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha.
لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shirye da wadda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shirye da wadda ya ga dama, wadda yake so ya shirye da shi sai ya shirye da shi. Allah ya tabbatar da mu akan shirya. Allah ya ce afaman haqqa alaihi kalimatul azabi, yanzu wadda kalmar azaba ta tabbata a kansa, wuta dai sai ya shige ta. Allah ce afa anta tunqidhu man finnar, yanzu kai zaka iya tseratar da wadda yake cikin wuta? Lakin alladhina taqaw rabbahum, Allah ya ce amma waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka yi biyayya wa Allah, suka yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi dokokin Allah, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Allah ce suna da benaye a gidan aljanna. Saman waɗannan benayen ma akwai waɗansu benaye ginannu a cikin gidan aljanna. Insha Allah, insha Allah muna ciki. Insha Allah muna ciki. Insha Allah, insha Allah muna ciki. Lakin alladhina taqaw rabbahum, Allah ya ce sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, lahum gurafun, suna da manyan benaye, min fauqiha, sama da su, gurafun, waɗansu benaye, mabniya, ginannu, tajari min tahti hal anharu, ƙoramai na gudana a ƙasan gidajen. A hoton abin ma kawai a zuciyarka ai kaga wani dabdala ce a wajen benaye, wannan sama da wannan, ga ƙoramai suna gudana. A cikin suratu Muhammad Allah ke cewa mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Walahum fiha min kulli samarati, min kulli samarati.
مغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannar nan da Allah yayi alkawarinta ga masu tsoron Allah, ya tattale ta, ya tanadar wa masu tsoron Allah. Fiha, a cikin aljannar, anharun min ma'in ghairi asin. Allah ce akwai koramai na ruwa, Allah ce waɗanda ba su jirkita ba. Don karka ji an ce kogi ko korama ka ɗauka irin wadda in an sa abu zai dagule ya ja. Allah ce gaira asini, gairi asini. Allah ce ba jirkitacce ba ne. Wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'amuhu, da koramai Allah ya ce na madara wadda ɗanɗanonsu bai jirkita ba. Don in an ce ƙorama ai za ka ɗauka ɗanɗanon ba irin yadda yake ba ne. Allah ce to yana nan a asalin ɗanɗanonsa na gidan aljanna. Wa anharun min hamrin ladhatin lisharibin, Allah ya ce da ƙoramai kogi kogi, Allah ya ce na giya, Allah ya ce mai daɗin sha. Malam Shankiɗi ya ce ko baka taɓa shan giya ba, tunda Allah ya ce na aljanna da daɗi, to na duniya ba daɗi. Jama'a mun fahimta? Wa anharun min kamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Allah ce da kuma ƙoramai na zuma tacicciya. Kana zaune, wannan yana ta ɗan bulbula ta can, wancan na bin can, a gabanka kuma ga su Salsabila.
Baba Isa ga hurun ne. Allah ya sa muna da rabo. Allah ya yafe mana laifuffuka. Allah ya mana gafara, ya mana rahama. Allah ya tausaya mana cikin rahamarsa. Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa, ga kuma ƙoramai kogi-kogi, Allah ya ce na zuma tacicciya. Wa lahum fiha min kulli thamarati. Allah ya ce suna da duk wani ɗan ice, duk wani ɗan ice. Shi ɗan ice a gidan aljanna shi yake an hore shi ya maka yadda kake so, ba kai za ka bi shi. Shi ne ma'anan ƙutufuwa daniya. A wata sura ya ce wa dhullilat qutufuha tazlila.
ودانية عليهم ظلالها ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Allah ya ce wa daniyatan alaihim zilaluha, inuwa na gidan aljanna yana dab da su. Wa dhullilat qutufuha tazlila, ƴaƴan itatuwan gidan aljanna kuma an hore su ma ƴan aljanna. In kana zaune reshen sai ya ɗanyi ƙasa daidai da kai, saboda kar in kana buƙata sai ka tashi. Idan ka tashi sai ya ɗanyi sama daidai da bukatarka. In ka zauna sai ya yi daidai da bukatarka. Allah ce an hore shi ga ɗan aljanna. Ga kuma horin in a gefenka. In abin da shi yasa ai Allah a Qur'ani ya ce cikin aljanna shagali ake yi. Ka san shagali?
في شغل فاكهون.
Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, Allah ya ce ‘yan aljanna a yau ɗin nan fi shugulin, suna cikin shagali, fakihun da annashuwa, hum wa azwajuhum, da su da matansu.
في ظلال على الأرائك متكئون.
Hum wa azwajuhum, Allah ce da su da matansu, alal ara'iki, suna kan karagu na gidan aljanna, sun kirkishin gida. Muttaki'un, Allah ce suna kishin gida ana hira. Wildanun mukalladun suna ɗan raba kayan shaye-shaye. To jiya ba mun ɗan yi maganan wuta ba?
Ai a bayani ka tsumbula mu malam.
Insha Allah da mu shiga aljanna. Mu shiga. Kuma idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, duk irin wannan zama da muke mu yi karatu mu ta duk za mu yi hiransa a can. Shi wani ka tuna lokaci kaza kaza, eh, kaza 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 kaza. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun.
أقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
To yadda 'yan wuta za su tattauna haka 'yan aljanna za su tattauna. Shi akwai wadda Allah ya ba da labarinsa, ina jin a suratul Saffat, suna hira da 'yan uwansa 'yan aljanna, sai ya ce musu ni fa a duniya ina da wani aboki. Shi wannan abokin nawa, har sai ya ce musu ko kuna so ku gan shi?
يقول
Sai ya gaya musu irin tattaunawar da suka yi ta yi da abokin.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Duk wannan hiransu ne da suke yi, zai gaya musu da a duniya idan na ce zan yi imani, sai ya ce me za ka ɗauka a imani? In na ce mu tafi wajen karatu, ya ce me za ka je ka yi a gun karatu? Zai ta gaya musu. Ƙarshe sai ya ce ma 'yan uwansa 'yan aljanna, kala hal antum muttali'un?
قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Kala sai ce hal antum muttali'un, ko kuna so ku gan shi? Fattala a fara'ahu fi sawa'il jahim. Yana juyawa inda wuta yake, da shi da abokan tattaunawansa, sai su hango abokinsa gashi can a tsakiyar wuta. Sai ya ce mishi wani inda na biye maka da yanzu muna tare da kai a cikin wuta. Kar ka yadda. Idan ya ce ma shi gu kaza zai tafi, Ka ce mishi sai ka dawo. Kar ka yadda, kar ka yadda. Wajen in kun tafi baka sani ba, ku dawo ko ba ku dawo. Allah ya ce lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka bi dokokin ubangijinsu, lakum gurafun, suna da manyan gidaje, benaye, min fawqiha gurafun, samansu akwai waɗansu benaye, mabniyatun, ginannu, tajari min tahti hal anharu, wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidajen. Wa'adallah, Allah ce kuma alkawari ne na Allah. Kasan in Allah ce zai ba da abu, ya ce alkawari, ruwa ta sha. To zai zo ya ce ya fasa alkawarin ne? Ba zai fasa ba, ba zai fasa ba. In ya ce alkawari, to ya ce in dai ka tsare tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, Allah ce da kai za a yi watandar waɗannan benaye. Kuma ya ce alkawari. A wani gu ya ce wa man Aufa bi ahadihi min Allah. Allah ya ce wa ya fi ni cika alkawari? Wa man Aufa bi ahadihi min Allah. Allah ya ce waye mafi cika alkawari akan Allah? Akwai? To ya ce alkawari. Alkawari ne na Allah. Ka danni zuciyarka kullum, ka zama cikin tuntuntuni. Me dalilin da yasa Allah ya halice ka? Allah ya halice ka ne don ka bauta mishi. Allah ya halice ka ne don ka kaɗaita shi da bauta. Wannan shine manufar halittarka. Duk abin da Allah ya halatta maka a rayuwa, kai amfani da damarka. Duk abin da Allah ya halatta maka, abin da Allah bai so, fifita duniyar akan lahira. Fifita duniyar akan lahira. Kuma ga mai hankali, ga mai hankali ba zai fifita duniya akan lahira ba, domin duniya duk ɗana ta da za ka yi tsanani na shekara 100, ita kuma lahira har abada ne. Ita lahira har abada ne. Ba shekara 100 ba ne, ba shekara miliyan 1 ba ne, ba shekara biliyan 1 ba ne, har abada ne, har abada ne. Nan kuma tsanani, ko kana da rai ka mori rayuwar ba zai wuce shekara 100 ba, ko kana da rai.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma indakum yanfadu. Allah ce duk abin da ke gare ku zai kare. Wannan rigar da take jikinka, yadin, wallahi wata ran sai an rasa ina yake. Ya ɗaiɗaice, ya yi galgale, ya lalace. Wa ma inda Allahi baq. Allah ce amma abin da ke wajen Allah wanzaje ne. Riga in ta aljanna ne, har abada ba ta lalace. Ukuluha da'im wa zilluha. Abincin aljanna har abada ne, inuwan aljanna har abada ne. Ka nemi duniyan ka nema, Allah ya halatta ma, ya halatta maka, amma kar ka yadda ka shagaltu da duniya ka yi watsi da lahira. Kar ka yadda da haka. Kar kuma ka fifita duniyar akan lahira. Duk yadda ka ga mutane suna wannan haɗaman, zura musu ido inda duniya ne. Suna ne, suna ne kawai. Idan mutum na da gidajen mai ko kamfani 1000, dubun nan haka zai tafi bar su, ko kibi zai tafi da shi. Kai dai sunan kai baka da gidan mai ne, shi yana da shi. In yana da gidaje 500, duka gidajen nashi duka a Abuja, wallahi ko ki ɗin ɗaya ba zai tafi da shi ba. A nan dai inda ka gansu a ginan, shi ma a nan zai bar su a gine. Jama'a mun fahimta? Ba abin ba wani abu. Iya abin da ya mora a dukiyansa, in ya fi kowa kuɗi a duniya, Annabi ya ce abincin da ya ci, tufan da ya sa, da sadaka da ya yi. Iya abin da mai kuɗi ke mora. Saboda haka idan yau yana da biliyan 10 nashi, meye ya kashe yau ya ci? Idan bai wuce 100,000 ba a arzikinsa, wannan shine rabonsa. Sauran kawai suna ta tsaye ne yadda kake kallon su. Yadda ka ga ɗan haya zai fita a gidanka ya baka ki, haka kai ma za ka fita a gidanka bar musu ki. Za ka ɗauki garejin ka tafi da shi? Za ka ɗau bayan gida ka tafi da shi ne? Sunan dai gida gidanka ne, amma inda ka gan shi abun da ka gan shi, abun da ka bar shi.
Sunan dai gida gidanka ne, amma a inda ka ga gidan a nan da ka tafi kai ma ka bar shi. Jama'a ni mun fahimta? To kar ka yadda wannan haɗamar ta sa ka gagara gina lahirarka. Ga mutum duk dama da Allah zai bashi a rayuwa ya bashi, duk damar da Allah zai bashi a rayuwa ya bashi. Falonsa ya fi masallacin anguwansu kyau. Falonsa, kuɗin da aka shi a falonsa ya fi kuɗin masallacin da yake sallah.
Gaskiya ne. Allah ya sa.
Amma bai jima kansa yadda ya gyara falon ya yi masallaci ba. Falo za a raba gadonsa ko ba za a raba ba? Idan ya gina masallaci za a raba gadon masallaci? In ka gina masallaci ruwa ta sha, wannan kuɗin ka tsira da shi. Amma in bene hawa 100 kai za a sa shi a gado. Amma wannan blok da ka saya aka sa a masallaci da kayanka da ka tafi. To tun da ka samu kowace irin dama a rayuwa, yanzu ba maganin motan hawa kake yi ba, yalla ba maganin gida kake yi ba, to kai ta wa'insu abubuwa wanda za su bi ka. Ga nan anguwanni wani sai su yi sati ɗaya sati biyu ruwa dare da rana sai an saya. Ka je ka gina musu bohula, in kana da hanyar da za a samar musu da ruwa a samar musu. Ga nan anguwanni wurare da yawa da ba su da rayuwa mai kyau, ka je ka sa dukiyarka. Jama'a mun fahimta? To amma in ma baka yi ba zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. In ma baka yi ba zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. Wata ran sai dai a ce in an kira sunanka sai dai a tuno ayyukanka na alkhairi ko na shar. Eh. Sai dai a tuno ayyukanka na alkhairi ko na shar. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa'adallah, alkawari ne na Allah. Sai Allah ya ce la yukhlifu Allahu al-mi'ad, kuma Allah bai saba alkawari. Ashe kenan yanzu abin da ke kanmu mu yi aiki da ya umurce mu, shi kuma zai cika mana alkawari. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.